Biya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Qur'ani ya yi cikakken bayani dangane da yanayin yadda ɗa yake girma wato a cikin mahaifiya a Suratul Muminun, sura na 20, daga aya na 12 zuwa kuma na 14. Ya ce mun halicci ɗan adam ne daga ɗigon ruwa ɗan ƙanƙani da ake kira nutfa. Sannan muka ajiye shi a wani ɓangare na jikin macen wanda yake da tsaro sosai.
قرار مكين.
Sai muka mai da shi mudga, tamkan wani bututu mai kamar hanta. Kana muka mai da mudga ɗin zuwa izama, wato ƙasusuwa. Tsarki ya tabbata ga Allah mafi kyawun mahalicci. Shi sa muka ce muku ayoyin Qur'ani sun yi bayani akan halitta cikakken bayani. Ta inda ya fara cewa an yi halittar ɗan adam ne daga ɗigon ruwa kaɗan. Daga nan aka mai da wannan ruwan alaka. Kuma alakan yana ɗaukan wato fassarori har guda biyu. Ɗayan yana nufin wani abu wanda yake tsarkakakke kuma yana nan tamkar gudan jini. A yau kimiyya yana mana bayani cikakke wato akan wannan embryo. Kuma a wannan mataki na tamkar kaman wato ƙunshin jini, kimiyya yana mana bayani cewa a wannan matakin jini baya zagawa embryo, shi embryo ne yake kama da ƙullin jini. Duk ma'ana ukun da Qur'ani ya faɗa kimiyya ya tabbatar, yake cewa kaman jini kuma abu ne tsarkakakke, sannan kuma yana kama da leech. Duk wannan bayanin ya dace da abin da kimiyya ya tabbatar. To Qur'ani ya ce mun ajiye wannan alaka ɗin a guri mafi tsaro, wato kararin makin. To a yau ilimin kimiyya ya ce muna a bayan wannan alaka ɗin abin da yake bashi tsaro shine spine da kuma posterior, ta gabansa kuma abin da yake tsare shi anterior, gami kuma da uterine wall. Ya ƙara da cewa mun mai da alaka ɗin into mudga. Mudga yana nufin wato tamkan tsoka wanda yake kama da tube da kuma leak like substance. Kuma curewa da yi yake kama da mudga, wato a tube like wato structure kamar tube. Kuma in ka duba da kyau za ka ga yana kama da teeth mark a microscope. Yana kama da somite daga inda tube ɗin ya samu wato tushe. To Qur'ani ya ce aka mai da mudga ɗin zuwa izama, wato ƙasusuwa. Sannan aka rufe wannan ƙasusuwan da tsoka. Aminci ya tabbata ga Allah mahalicci. To a nan mai Qur'ani yake nufi da cewa aminci ya tabbata ga Allah wanda shine yake mafi kyawun halitta? To haka kuma yake nuna muna cewa yanda ake wato halittar ɗan adam haka yake kamanceceniya wato da sauran dabbobi, kamar zomo da kifi da kuma sauransu. To sai dai bayan wannan matakin sai a shiga matakin wato halittan kai, hannu da sauransu, wanda shi kuma ya sha bamban da na sauran halittun. To haka Qur'ani ya faɗi a Suratul Hajj, sura na 22, aya na 5. Cewa mun halicci 'yan adam daga wani ɗigo ne ɗan ƙanƙani na ruwa, sannan muka mai da shi alaka, sannan muka mai da shi mudga. Rabi ya zama halitta, rabi bai zama ba. To me Qur'ani yake nufi da rabi ya zama halitta, rabi kuma bai zama ba? To akwai wani professor, Dr. Marshall Johnson daga USA, da aka nuna masa wannan ayan ya ce a wannan matakin wasu tsoka daga cikin embryo sun kammalu, wasu kuma tsokan sam wato ba su kammalu ba. Wasu cell ɗin a wannan lokacin zaka iya bambanta su, wasu kuma ba za ka iya bambanta su ba. To wannan shi ya fassara kalmar Qur'ani da yake nufi wasu sun kammalu, wasu kuma sam ba su kammalu ba. Shi kuma Professor Keith Moore ya ce bayanin da Qur'ani ya yi a wannan matake na halittar ɗan adam, ya ce Qur'ani ya fi faɗaɗawa kuma ya fi cancanta dangane da yadda ilimin kimiyya na zamani suke yi tun daga matakin farko, na biyu har zuwa na ƙarshe. To ni ma lokacin da nake wato medical college, lokacin ina medical college shekara na farko, wato a 1984. A wancan lokacin da muke medical college, in fara kana so ka ci maki sosai, to dole ne ka dinga karanta littattafan Professor Keith Moore. In kuma baka damu da cin maki sosai baka karanta littattafan malaman India. Akwai shahararren littafi wato da Keith Moore ya rubuta wato a 1982. Kuma ya haɗa ilimin littafi ne har da ilimin da ya samu a Kur'ani da hadisi. Kuma da wannan littafin ya samu kyautan karramawa fiye da duk wani wanda ya rubuta littafin kimiyya na science a wannan lokacin. Sunan littafin Developing Human, yanda ake halittar ɗan adam, kuma an fassara shi zuwa yarurruka daban-daban. To a nan za mu ɗan dakata domin ci gaba da sauraron yadda Allah Maɗaukaki zai tayar da matattu bayan sun mutu a ranar gobe kiyama. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.